أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin Sayyidina Aliyu alaihi salatu wassalam. Sayyidina Aliyu mun sani shine khalifa na huɗu a cikin khalifofi na Annabi alaihi salatu wassalam. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 237, a babul aini, shine babi da yake magana akan harful aini. Yake cewa duk wanda ya ga Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, to ganinsa a cikin mafarki yana nuna cewa nasara akan maƙiya, kuma yana nuna cewa lalle maƙiya za su samu ƙasƙanci da wulaƙanta ta hannun mutum. Duk wanda ya ga cewa yana ɗauke da al'amura na tarihin sai na Usmanu ko wani abu makamancin wannan, sai na Aliyu ko wani abu makamancin wannan, zai haɗu da jama'a wanda a cikin wannan haɗuwa tasu lalle haƙiƙa akwai fitintunu da za su taso. Duk wanda ya ga sai na Aliyu zai samu ilimi mai yawa, kuma zai samu mai yawa rubuce-rubuce, zai gamu da ɗaukaka kala-kala ta hanyar manazira ta ilimi. Amma mai ana tsorace mai wannan mafarkin, mai ƙila ya gamu da sharrin maƙiya a ƙarshen rayuwarsa. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.